Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi ta yadda mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a cikin gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin taimakon Allah zan kawo bayanin wani ingantaccen magani mai matuƙar amfani a wajen wato ma'aurata kamar uwar gida, amarya, hatta ma shi kansa mai gidan zai iya yin amfani da wannan maganin domin samun taimakon Allah a cikin al'amuransa. Da farko dai akan samu yawan lokuta ana samun wato mutane masu fama da raguwar sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa, wanda ba sanyi ne da su ba, ba basir ne da su ba, ba kuma wani dalili ne na rashin lafiya ya haddasa musu matsalar ɗaukewar sha'awa ba, ko kuma a'a kawai mutum yana buƙatar wato ƙarin ci gaba ta ɓangaren ma'amala. Don haka ga duk wanda yake buƙatar samun ƙarin kuzari ta ɓangaren ma'amala da iyali, ma'ana a daɗe ana yi, ko mace ko namiji, wannan magani da zan faɗa shine abin da za a iya yin amfani da shi domin samun wannan biyan buƙata da yardar Allah. Da farko abin da ake buƙata shine sassaƙen ɓaure. Misali, za a samu sassaƙen ɓaure kamar wanda yawansa ba zai yi ƙasa da cokali 5 ba. Sannan sai a nemo ganyen wata ciyawa na nan da ake cewa ciyawar idon zakara. Tana yin wasu ƴaƴaye jajaye masu kama da wake, amma ƴan ƙanana ne, ba su kai wake girma ba. To ainihin shi wannan ganyenta da shi ake amfani wajen yin wannan magani. Sai kuma a sami garin ƴaƴan kalgo. Misali yanda ake yi, ɓaure kamar misalin cokali 5, idon zakara shi ma a daka shi garinsa kar yayi ƙasa da cokali 2.5. Sai shi kuma garin ƴaƴan kalgo shi ma cokali 2.5. In aka haɗa zai zama cokali 10 kenan. Idan aka haɗa waɗannan abubuwa waje ɗaya, sai a zuba ruwa kamar misalin lita 2, rabin galon kenan. In aka zuba ruwa lita 2, sai a ɗora a wuta a dafa ya tafasa sosai ta yanda har sai ruwan ya ɗan rage yawa kaɗan sabida dahuwa. Sannan sai a kawo bazar ƙwaila daidai yanda ake buƙata, sai a zuba. In aka zuba bazar ƙwaila ɗin nan, sai a ƙara tafasa su. In suka ƙara dahuwa sai a sauke. Idan mutum yana da firij sai ya zuba a cikin firinji. Idan kuma ya zamana babu firij, sai a samu kamar hodar da ake cewa sodium, wacce take hana lalacewar magani, sai a zuba kamar misalin rabin ƙaramin cokali, sai a cakuɗa. In Allah ya yarda ko da zai yi wata ɗaya ba zai lalace ba. Abin da ake buƙata shine idan an tashi da safe bayan an ci abinci, sai a zuba wannan magani misalin cikin ƙaramin kofi, sai a shanye. Da daddare idan za a kwanta bacci, sai a ɗibi cikin ƙaramin kofi sai a sha. A samu misalin daga kwana 5 zuwa sama ana amfani Da wannan magani, insha Allahu ta'ala za a sami cikakken biyan buƙata in Allah ya amince mana da yardar Allah. Sannan za a sami abin da ake nema. Wannan magani general ne, ko mace ko namiji, kowa zai iya amfani da shi. Muna fatan alkhairi ga kowa da kowa. Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ya yi mana dukkanin damuwoyinmu, kuma Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa baraka.